Yawwa.
Kana ji na?
Eh.
Da Allah ku yi da jiki.
To yanzu kana ji? To za mu ba da 80,000.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka yi haƙuri, za mu baka.
Wallahi tallahi ina jin yadda kasa na kama yu gidan nan wallahi. Wai kai ba Allah ba ka ji ne da yaren Hausa nake ma biya ne. 150,000 ba rage kankanan kwandala wallahi ba zan ba. Idan na rage ₦5 Allah gwara ku fasa. An kira
Ya ya mana kinga. Yi musu buƙata fara kawo kayan kicin ɗin nan.
Mai gida. Ba zai yi ya kawo ba.
Ba in ba za ku Alhamdulillah.
Salamu alaikum.
Allah na gode ma ga alhaji nan. Shine mai gidan. Magana ta ƙare. Wannan bawan Allah.
Lafiya lau, na gajiya ba gajiya, ba komai. Eh.
Alhaji.
Kai matsala ta da kai kenan. Ka ce min an karɓi gida amma kuma na ji ka shiru.
Wannan da wannan wai shi ne ango ita amarya.
Eh.
Na masa bayani 150,000 ba kankaran ko kwandala. Ni da na gansa aka ma wallahi alhaji na ɗauka da darasa ce wallahi. Wallahi na ɗauka da darasa ce.
Amma dai kai baka da mutunci. Gidan da na ce a karɓo 60,000 shine za ka je ka ce 150? Me yasa kuke yin irin wannan abin ne? 60,000 shine za ka ce 150? Ni na gaya maka haka?
Alhaji. Alhaji.
Dama ba a zo kuɗin duk da ka rinka karɓa ba ka zo ka yi fentin ba ka ce ka yi fentin gida ka yi komai ka gama ka sa fanka har da menene?
Yanzu a yi fentin. Ka ku kuje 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 an fasa ba.
A dakata dakata.
Duk ya biya ruɗe.
Abin da nake so da ku.
Eh Alhaji.
Wannan gida nawa ne.
Alhamdulillah.
Ku yi zama iya rayuwar ku sai ran da na nema. In kuma Allah ya hore maka naka ka zo ka sanar da ni. Zan baka nan. A ba ku tashi. A Allah tashi. Tashi. Ku tashi.
Shi Alhaji akwai irin ku har yanzu?
Wallahi.
Kai kuma zan sa ido a kanka. Duk inda nake bayar wannan sai na je na kalla na ji nawa aka ba su. Ina laifin 5,000 10,000 bai ishe ka a wannan din ba. Ku kuke jefa Najeriya a cikin irin wannan yanayi.
Malam da Allah kake kallo na ne da Allah.
Kai, da mutane shiru.
To kallo na yake tai wallahi. Ni ba na kashi wallahi.
Ka wuce aka ce.
To, je ka.
Ka ban kuɗin takalmi.
Na gaya maka ba abin da za su kuma bayarwa.
Alhaji
Za su zauna.
Mai gida ba ka bashi 10,000 ba?
Alhaji.
Babu komai.
Ka tafi aka ce.
Abin da nake so da ku.
Allah eh Alhaji.
Kwantar da hankalinku. Kuna ji?
Ya zama babanki. Dama Eh, dawo da kan dawo da
A'a, ku kwantar da hankalinku. Kuna ji?
Alhaji.
Ku zauna eh.
Kaga ka
Zauna. Wannan ɗan jam'iyyar adawa ne. Duk inda ka gan shi ka fesa mai maganin sauro.
Shi kenan.
Ka fahimci abin da nake
Na zan nemi shanta. Na yanta din da aka kawo mana shi. Na angwancin nan.
Yana nan.
To shi za mu fara fesawa.
Yawwa ka feshe.
To shi ke.
Yawwa. Abin da muke so.
Ka ga shi bai kama da sauran da saura.
Akwai kuɗaɗe Akwai kuɗaɗe da mai girma gwamna ya ware wanda ya ce dukkanin irin ku masu ƙananan ƙarfi a rinka karɓa muku a wannan kuma ba tare da kowa ya sani ba. Kuma na san wannan gwamna insha Allah shi zai riƙi Kano.
Allah isa, Allah isa.
Ai baka ma san waye ba. Za ka iya canka na baka dama a cikin gwamnonin nan waye kake ganin zai iya ɗaukar wannan ɗawainiya?
Sannan
Eh.
To akwai fadar da ta gadari.
Waye?
Zai wuce kwa Yusuf Gawuna.
Allah ma albarka.
Shi ne ko?
Ya biya muku.
Kankat kenan.
Alhamdulillah.
Mai sajen
Jama'ar Kano mu fito kwanmu da kwarkwata domin mu magance matsalar rikicin gida da ɗan gari akan ci gari. Mu zaɓi jam'iyyar adalci, jam'iyyar Kanawa.
Wannan saƙo ne ƙarƙashin jagorancin
Mun gode.